To a cikin labaran za ku ji cewa hukumar kwastam sun kama tirela 82 makare da shinkafar ƙasar waje. Haka zalika, hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ta kama wani jami'in tsaro da ake zargi da badakalar filaye a jihar. Daga ƙetare kuwa, Rasha ta yi ruwan makamai masu linzami a Ukraine a ranar Kirsimeti. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran jaridar Inda Ranka. Yau muna 25 ga watan Disamba shekarar 2023. Sunana Kabiru Basiru Fulatan wanda zan karanto labaran a wannan lokaci. Jami'an hukumar kwastam sun sanar da kama jaka 48,912 na shinkafar waje da aka shigo da ita a cikin ƙasar nan tsakanin watan Janairu zuwa Disambar 2024. Shugaban kwastam na sashen Ikeja, Kola Olaje, ne ya bayyana hakan a yayin wata ganawa da manema labarai a ranar Talata. Ya bayyana cewa shinkafar da aka kama ta kai kimanin tirela 82. A cewar Oladeji, reshen kuma ya samu karɓar kayan da harajin su ya kai kimanin biliyan 18.7. Haka zalika, ya bayyana cewa sun kama haramtaccen man fetur da ya kai lita 191,775. Haka kuma sun kama fatar jaki da ta kai guda 6,182. Haka sun kama ƙwayar tramadol da ta kai 37,630, sai kuma motoci guda 207. To a nan kuma gwamnatin tarayya ta kashe kuɗin da yawan su ya kai naira biliyan 873 wajen samar da tsayayyar wutar lantarki a filin tashi da saukar jirgin sama na ƙasa da ƙasa na Nnamdi Azikiwe da ke birnin tarayya Abuja a shekarar 2024. Jaridar Punch ta ce an samu jadawalin kashe kuɗin ne ta cikin rahoton cibiyar Budget T wanda take fitarwa a kan kashe kuɗin gwamnati. Rahoton ya ce an samu ɗaukewar wutar lantarki a filin tashi da saukar filin jirgin, wanda hakan ke haifar da koma baya a harkokin sufuri a Abuja. Sai dai kuma duk da kashe waɗannan manyan kuɗaɗen, har yanzu ana fuskantar ɗaukewar wutar lantarki a filin jirgin. To a nan kuma hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA reshen jihar Kano ta kama mutane 34 da aka samu da nau'in miyagun ƙwayoyi daban-daban a jihar. Kakakin hukumar ASN Sadiq Muhammad Maigatari ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da aka raba manema labarai a ranar Laraba. Maigatari ya ƙara da cewa an kai sumaman nan ne domin tabbatar da an yi bukukuwan Kirsimeti da kuma sabuwar shekara cikin kwanciyar hankali a jihar. A ranar 14 ga watan Disamba ne hukumar ta kori mutane a wasu wuraren da ake addabar mutane da safarar miyagun ƙwayoyi a faɗin jihar Kano. To kuna sauraron labaran ne kai tsaye daga nan shafin jaridar Inda Ranka mai taken labaran gaskiya. To madalla dai, kashin farkon na labaran kuka saurara, yanzu kuma kashi na biyu zai ɗora tare da ni Kabiru Basiru Fulatan. To a nan kuma hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ta kama waɗanda ke da hannu a cikin almundahanar filaye da suka haɗar da jami'an tsaro da wasu ma'aikatan gwamnati. Shugaban hukumar, Barista Muhyi Magaji Rimin Gado, ne ya sanar da hakan yayin wani taron tuntuɓa da hukumar ta gudanar a ranar Talata. Rimin Gado ya ce an samu nasarar cafke waɗanda ake zargi ne bisa aikin haɗin gwiwa tsakanin hukumar da jami'an tsaro da ma'aikatar ƙasa da jami'an ma'aikatar shari'a da na kotu, inda ya bayyana ƙoƙarin hukumar da ke yi wajen ganin an hukunta duk wanda aka samu da hannu wajen badakalar. To nan kuma gwamnatin Kano ta zargi tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje da janyo cutar mashako a jihar Kano. Gwamnatin ta yi zargin ne ta bakin kwamishinan lafiya na jihar Dr. Abubakar Labaran Yusuf a yayin bikin sake ƙaddamar da shirin kula da mata da ƙananan yara da aka gudanar a ranar Litinin a ƙaramar hukumar Kumbotso. Kwamishinan ya ƙara da cewa a lokacin da Dr. Abdullahi Umar Ganduje Ke kan mulki sai da aka shafe wata 8 ba tare da an yi rigakafin cutar mashako a faɗin jihar ba. Kwamishinan lafiyan ya kuma koka kan yadda gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta yi watsi da ɓangaren kula da ƙananan yara a asibitocin jihar Kano. To a nan kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya roƙi 'yan ƙasar da su rinƙa yi wa shugabanninsu addu'a, inda ya bayyana cewa ƙasar na kan hanyar dawowa kan turba. A cikin wata sanarwa da ya fitar domin taya mabiya addinin Kirista murnar bikin Kirsimeti, Shugaba Tinubu ya ce yana buƙatar 'yan Najeriya su ci gaba da yi wa ƙasar addu'o'i domin samun ɗorewa mai inganci a nan gaba. To a nan kuma shugaban hukumar alhazai ta ƙasa Farfesa Abdullahi Sale Usman ya amince da naɗa Haladu Shitu a matsayin muƙaddashin sakataren hukumar. Naɗin ya biyo bayan murabus ɗin da Abdullahi Rabi'u ya yi a ranar 6 ga watan Disambar 2024. Wannan sanarwa na ƙunshe ne ta cikin jawabi da mataimakiyar babbar darakta na sashen hulɗa da jama'a Fatima Usaira ta fitar a ranar 25 ga watan Disamba. To daga ƙetare kuwa, Rasha ta kai hari a wuraren makamashin Ukraine na babban birnin da ke da makami masu cimma nisan zango da makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa a yau Laraba da ake bikin Kirsimeti, kamar yadda shugaban ƙasar Vladimir Zelensky ya tabbatar. Harin ya raunata aƙalla mutane shida tare da kashe mutum guda ɗaya, kamar yadda gwamnan yankin ya tabbatar. Kusan shekara 3 kenan ana fafata yaƙi tsakanin Rasha da Ukraine. To ƙarshen labaran kenan na wannan lokacin, amma kafin kankarewa ga bitar wasu daga cikin muhimman kanunsu. Tun da farko kun ji cewa jami'an hukumar kwastam sun kama tirela 82 maƙare da shinkafar ƙasar waje. Haka zalika kun ji cewa hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ta kama jami'in tsaro da ake zargi da badakalar filaye a jihar. Daga ƙetare kuwa, Rasha ta yi ruwan makamai masu linzami a Ukraine a ranar Kirsimeti. To a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na jaridar Inda Ranka, ni Kabiru Basiru Fulatan da na karanto nake cewa mu huta lafiya.